Malamai sun ba da shawara, talakawa sun ba da shawara, ba irin shawara ba, har zanga-zanga an yi, amma ba ta jin shawara gaskiya mai.
Suna da farko suna na Isa Mai Gwanjo, tsohuwar kasuwa. Sanyi ya shigo, amma mu kasuwar ya zo mana da ƙalubale sakamakon wannan ƙarin mayin kayan mai hauhawa ya yi tsada. Dilan da muke kuncewa da misali naira 180,000, yanzu 300,000 har wani abu. Wanda muke kuncewa 50,000, 60,000, yanzu 200,000 zuwa da 40. To kaga mu gaskiya sai dai kawai fatan alheri, kamar gaskiya kasuwa dai alhamdulillah, sai dai godiya, amma gaskiya abu ya canja ba irin yadda yake a baya ba. Gaskiya kwastomomi yanzu, kwastomomin mu na nesa muna samun ƙalubale yawanci, sai dai mu musu aika musu kawo robil saboda sakamakon tsadar mota ba sa samun su zo wajen mu. Wanda suke kusa kuma su ma suna mana complain na abin hawa, sai dai ka kira mace ka ce za ka rage mata dan wani abu a cikin abin da za ta saya sakamakon transport din. Amma har ga Allah wannan mu dai ba abin da yake takura mana kamar irin wannan ƙarin hauhawan farashi na mai, shine yake jawo kasuwar na muke samun ƙalubale. Kwastomomi ba sa zuwa kamar da wanda za ta zo da kayan 50,000, 30,000, yanzu bai fi sai kayan 5,000, 10,000 ba. Nan ma ta ce ma fa tana tunanin yadda in ta zo ta koma sakamakon ƙalubalen transport ɗin mai, yadda za ta zo ta koma shine.
Duk sunana Muktar Badamas. Alhamdulillah, gaskiya sai dai mu gode Ubangiji subhanahu wataala, komai yana tafiya mana daidai gaskiya, alhamdulillah. To, ka san yi kasuwa ma aka ce wai iyawa ne, gida dai ciniki ne na Allah ne. Shi kwastoma yana son tireriya da wasa da dariya. Wani ba ku wasa da dariya da shi ba ma zai sai kayan naka ba. Wani ko da ya zuciya zai tafi, in ka tare da wasa da dariya sai ga ya tsaya, kuma sai kun daidaita ya sai kayan naka. Gaskiya da abin da ke faruwa ke. To, a baya kayan yana sauƙi akan yanzu, yanzu kuma kayan gaskiya ya tsada. Bi ma'ana a baya kamar kaya irin wannan namu da muke sayarwa, da da nake sayarwa ni, muna sayan ta kamar 350,000 haka, amma yanzu tana kaiwa 480,000 har zuwa 500,000 ma, ƙwarai da gaske.
Abin mamaki.
To, ita ne gwamnatin da gaskiya gwamnatin ƙasar tamu, duk shawarar da ya kamata a bata an bata. Malamai sun bada shawara, talakawa sun bada shawara, ba irin shawara ba, har zanga-zanga an yi, amma ba ta jin shawara gaskiya mai. Sai haka ni abin da zai yi sai dai kira ga ƴan uwana talakawa, musamman matasa. Da matasa kowa ya riƙe sana'a yi, ko yaya sana'a take ka kare ta, ka riƙe sana'ar ka, ka dinga yi. Kar ka ce zaka dogara da gwamnati. Idan kace zaka dogara da gwamnati, gwamnati babu abin da za ce maka, sai ta saka cikin takeici gaskiya lamari. Sai sana'an nan ka samu ka yi, dan noma ka samu kana da hanyar da zaka je ka je ka yi. Da haka sai kowa ya hakansa ya cimma ruwa gaskiya lamari. Amma kar mutum ce da dogara da gwamnati, gaskiya shine gaskiya lamari.